Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 26 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta ɓangaren Khadija kuwa ta juya maganar Jabir da roƙon shi. Ba ta son jefa kanta inda za ta janyo matsala. A yanda ta ga Tahir, ta san ba za su shaƙi iska inuwa guda ba. Sam, sai dai tausayin rayuwa Afnan ya fi tsaya mata a zuciya. Mahaifiyarta ce ta shigo ɗakin, ganin ta cikin tunani ya sa ta zauna gefenta. Lafiya kuwa, Khadija? Zaune ta miƙe ta ce, "Wallahi Umma, akwai abin da ke damuna ne, amma ina neman shawararki." Nan ta shiga bata labari har ta gama. Umma ta jinjina kai. Hakika har duniya ta naɗe bana tunanin za a samu mai so da tausayin Afnan irin Aliyu. Soyayyar gaskiya yake mata, kuma kowace mace za ta yi burin samun irin wannan soyayya a rayuwarta. Sannan babu aibu a abin da suka saka ki, taimako ne irin na musulunci. Ko babu komai ke ma za ki samu ladan taimakawa. Kai ta jinjina kan ta ce, "To shikenan Umma, zan shirya in je har gidan nata." Kai Umma ta jinjina tare da addu'a Allah ya sa a dace. Kamar yadda ta yi alƙawari, bayan kwana 2 ta shirya ta kira Jabir akan za ta je gidan Afnan. Ya ji daɗin shawarar ta, ya ce ta shirya zai zo ya kai ta. Weekend ne da misalin ƙarfe 3 na yamma sai gashi. "Barka da zuwa ya Jabir, ba za ka shiga ba ne ko ruwa ka sha?" Sai a lokacin ya ɗauke kai daga kallon da yake mata tun fitowarta, yana ɗan murmushi. Ya ce, "A'a, na gode, wani lokacin sai na sha, amma yanzu dai mu je ko?" Ta gyaɗa kai, ya buɗe mata ta shiga tana ɗan murmushi, ya rufe ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ya ja suka fice da unguwar. Shi yake ƙoƙarin janta da hira tana amsa har suka isa. "Ba zan yi nisa sosai ba, idan kin kusa gama kawai ki kira ni, kin ji?" Kai ta gyaɗa mishi kan ta fice daga motar ta shiga cikin gidan. Da yanzu shar yake, babu komai ciki, duk motoci babu. Kai tsaye babbar ƙofar ta nufa ta kwankwasa sau biyu kan ta tura da sallama. A tsakiyar falon ta ja burki tana kalle-kalle, babu kowa. Falon ya rame mata sosai duk da bata taɓa zuwa ba. Bayan tsofaffin furnitures ko arzikin TV babu. Sallama ta sake ɗan yi da ƙarfi sai ga Zulfa ta fito. Ita dai Khadija bata san ta ba, amma ta san an ce Tahir ɗin yana da mata biyu. Tana gyara hannun rigarta da take faɗowa ta shiga gaishe da Khadija. "Sannu da zuwa, lale marhaba. Yauwa sannu dai, ina yini? Lafiya ƙalau, sai dai ban gane ki ba." Khadija ta ɗan yi murmushi ta ce, "Wajen Afnan na zo, ko tana nan?" "Eh, tana baya tana girki, ko za ki ƙarasa?" Ta faɗa hakan ne sanin cewa Afnan ta yi rana a aikin sosai. Idan ta tashi ta zo sauraron baƙuwarta Tahir ya shigo bata gama ba, mita zagi da cin mutunci sai ya ƙare a kanta. Barin ma yanzu da har shi ya yarda Afnan farar ƙafa ce a rayuwar shi. Dan ya sayar da motocin shi akan kuɗaɗen su a kuɗaɗen suka zuba a shagunan da suka ƙone, amma haka kuɗaɗen suka bi ruwa. An rasa yadda aka yi. Wani lokacin tun safe har dare bai wuce su yi abinci sau ɗaya ba. Kuma yakan kawo dawa kawai ya ajiye tafiyar shi. Har bashi sukan ci na manja, magi don su yi girki, tunda shi da matuƙar wuya ya ci a gidan. Ya zo ya zamana wata 2 ba su biya kuɗin wuta ba, aka zo aka sauke layin. Aka sauke layin, ya zo ya kwashe su TV da su firiji ya je ya sayar. Shi ma haka kuɗin ya bi iska. Da gaske karaya arziki ce ta zo mishi wanda yake jin kamar ya haukace. Wani abu ɗaya da karaya arziki jarrabawa ce tabbas, idan ka daure ka jure ladan zaka samu ba ƙarami ba. Amma shi ya kasa. Daga shi Hajiya duk inda suka ji taimako za su je. Ta yi ta yi ya saki Afnan yaƙi, ya ce in talaucin ne haka za su cinye shi tare. Zaune gaban murhu ta hange ta sai fama da karare take yi saboda babu icen kirki. Hurawa take yi amma banda hayaƙi da yake turnuƙewa babu abin da yake tashi. Sam bata ji isowar Khadija ba sai da Khadijan ta kira sunanta. Cikin firgici miƙewa tsaye ta yi, ta kwanto ɗan kwalinta tana share idanuwanta da bata gani da kyau. Kan ta ga Khadijan. Murmushi ta saki da ya sake firgita Khadijan.
Afnan ta zama babu maraba da suke tana rama. Suturar jikinta duk sun mata yawa. Gashin kanta kamar wanda ta shekara hauka. Duk da alama a wanke yake. Sai dai babu gyara, ba za ka taɓa cewa Afnan ɗin bestie ba ce. Ta zama baƙar ƙarfi da yaji. Cikin jikinta har ya turo saboda ramar da ta yasa ya bayyana da wuri. Afnan, ta sake kiran sunanta don tabbatarwa. Khadija, ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa. Me isa kar ki zauna a nan, ƙaurin hayaƙi zai ɓata miki jiki. Afnan ɗin ta yi gaba, Khadija ta haɗiye wani abu mai ɗaci. Tana mai da hawayen idanuwanta ta bi bayanta. Banda ƙaurin hayaƙin ice babu abin da take. A falon ta so su zauna, sai dai Zulfa ta fito da yaranta suna zaune. Tana bawa babban kunu, sai da lalarwa yake tana sharewa. Hakan ya sa ta ɗakin ta da ita fallon ɗaki ta tsirawa idanuwa kan ta kalli zanin da Afnan ta shimfiɗa mata akan ta zauna. Zama ta a lokacin kasa danne hawayenta ta idan Afnan ta ce mata ga ta nan bari ta je ta dawo. Da sauri ta share hawayen ta fito waya ta ɗauki hoton ɗakin da ƙullun kayan Afnan ɗin ta mayar da wayar. Can sai ga Afnan da ruwa a kwaf ta ajiye mata, ta zauna suka shiga gaisawa cike da fara'a saboda wani irin sanyi ta ji da yau ta ga wani ya zo wurinta. Ya hana ta fita ko ƙofa ne. Wayar da suke ɗanyi da mama ya lalace, ya ce ba shi da kuɗin gyarawa. Uban waya ce ta bari Haisam ya jefa mata a ruwa. Haka ta zura wayar ido tana kallo. Ga ta nan ba ta da amfani, rabonta da mama an yi wata. Sau ɗaya maman ta turo Walida da Tasiu akan su zo su duba ta. Sun zo sun samu Tahir na zaginta, suka rama mata. Aka yi ta hayaniya. Da ƙyar aka lafa don har waje suka je Tasi'u da Walida suna zagin shi. Har da duka Tasi'un ya ci alwashin yi mishi. Walida na cewa za ta taya shi ai tunda ya nuna shi babban kwabo ne, gwara su yi. Sai da fa suka ga Afnan ɗin na kuka sosai suka ajiye mata abin da mama ta aiko su da shi. Suka fice, ya saɓule da ya gaba. Har yau bata san menene a ciki ba wanda aka kawo mata. Rayuwarta ya zama kamar ta mayu, daga ita sai kishiyarta. Ita ma Zulfa'un haƙuri ne da ita da juriya, amma kan dukkanin suna shan wahalar bautar aure. Sai dai suna addu'a Allah ya kawo musu mafita ya duba haƙurinsu. Kina nan ko? Afnan ta katse shirin nasu. I, ina nan tukunna. Bari na je na ƙarasa girkin nan, yi haƙuri don Allah. Tuwon kawai zan tuƙa, na riga na yi miyar. Ficewa ta yi, Khadija ta sake binta da kallo. Har lokacin bata daina mamaki ba. Ga kukan tausayin da ke taso mata. Hakika Afnan ta yi matuƙar kuskure da wauta a rayuwarta, sai dai kuma akwai ƙaddara. Haka Allah ya tsara zai faru tun farko, babu wayo bare dabara. Tana nan zaune kusan mintuna 30 sai ga Afnan ta dawo da kwano a hannunta. Tuwo ne na dawa da miyar kuka, babu kifi bare nama, ta ajiye mata. Da baki shiga hidima ba ai yanzu ma zan tafi. Dama na zo ne mu gaisa a yi zumunci. Allah sarki, wallahi baki ji daɗin da na ji ba na ganin ki. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Tuni ta wa Jabir test, ganin miss call ɗin nashi yasa ta buɗe jakarta ta fito da 5,000 ta ajiye wa Afnan ɗin. Har da hidima haka Khadija, na gode sosai. Babu komai, insha Allah kar na tafi school zan sake shigowa. Suna zuwa falo take tambayar ta admission ɗinta ya samu. Eh, har na fidda rai ma an saki batch 1, 2 har 3 duk babu sunana. Sai a wani list ɗin ya fito. Har ma fa an fara lectures, ni ce dai har yanzu ban wuce ba. Masha Allah, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Ta faɗa a sanyaye. Sanin ita da karatu sai dai ta ga wasu na yi a yanzun kam. Burin Aliyu duk ya tashi a banza. Duk murna da alwashin da ta yi bayan cin JAMB ɗinta duk sun tafi a banza. Na gode Khadija, ki gaida gida. Gida zai ji. Daga haka ta fice daga gidan. Afnan ta dawo. Kuɗin ta zaro 1,000 ta kawo Zulfa'u don ita ma idan ta samu takan bata wani abu. Zama suke kamar yaya da ƙanwa ba kishiya da kishiya ba. To ma ina mijin da za a yi wa kishin? A Tahir ɗin? Tana shiga cikin motar hawayenta ya ɓalle sosai take zubar da su. Hankalin Jabir ne ya matuƙar tashi, ya ma kasa kunna motar. Khadija, lafiya? Dija, menene? Please ki daina kukan nan, yana ɗaga min hankali. Ki faɗa min abin da ya faru, Tahir ne ya miki wani abu? Kai ta girgiza. To menene? Ya Jabir, halin da Afnan take ciki ne, suna cikin rayuwa a gidan nan.
Ni kan ba zan iya ba, ba zan iya zaman hukumar can ba. Ta faɗa cikin kuka. Baya koma ya jingina da kujera ya limshe idanuwansa, a hankali ya kai hannun shi kan wayar shi ya danna record. Kuka ba shine maganin matsalar Afnan ba, da za mu taya ta idan mutuwar auren nan shine alkhairin ta. Allah ya kashe, idan kuwa zama da Tari ya fi alkhairi, Allah ya shirye shi. Menene kika gani ya ɗaga miki hankali haka? Yaya Jabir, Afnan ta rame ta lalace ta zama baƙa sabanin farasol da take. Yaya Jabira, ta kaya faɗuwa yake a jikinta, ta fike gabaki ɗaya kamar wacce mayu suka kama. Afnan na rayuwa cikin ƙunci da rashin cima. Ga ciki, ina tsoro, ina yi mata tsoron kan baƙar wahala da rashin cin cima mai kyau ya shafi ɗan cikin nan. Wai ka ga baƙar kukar da suke ci kuwa? Tuwon dawa fa yanzu. Idan tana sha'awar wani abu na masu ciki ya za ta yi? Kai, subhanallah. Ta sake ci gaba da zubar da hawaye. Ajiyar zuciya ya saki yana lumshe idanuwa, shi ma hawayen ya je yana ciko mishi ido. Lallai Afnan ta jefa kanta cikin wani yanayi na rayuwa. Wayarta ta zaro ta shiga cikin hotuna. Kalli inda Afnan ke kwana ya Jabir. Kalli kayan sawarta. Duk fa window ɗin babu net. Ya take da sauro idan dare ya yi? Duk ban sani ba. Duk da ni ba likita ba ce ba, na san malaria wani irin illa da bala'i yake da shi a masu ciki. Ta yaya za ta kuɓutar da kanta? Kasa magana yi bayan ya kalla ya miƙa mata wayar. Ya jima zaune shiru, bayan ya kashe rikodin ɗin ya kunna motar suka fice, a hankali ya furta. Zan yi shawarar matakin ɗauka Khadija, idan muna buƙatar ki za ki yi haƙuri, kin ji? Ba sai ka bani haƙuri ba, kan in taimaki rayuwar Afnan. Aljihuna ma babu da yawa, da zan iya insha Allahu. Kai ya gyaɗa suka isa jikinsa a sanyaye. Sauka kawai ta nufi ciki ya bi ta da kallo. Ko a ciki ma a jikin mamanta kawai ta zube ta sake fasa wani kukan. Da ƙyar ta shiru ta labarta maman. Ita ma alhini sosai ta yi. Kande suka bar magana akan bari su ga shawarar su Jabir kan su ma su ƙara nasu taimakon a kai. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suka yi mata wani irin nauyi. Hannu ta kai a hankali ta dafe kanta da take jin kamar zai rabe gida biyu. Tsaki ta ja tana sake kallon ɗakin, wani irin miƙewa zaune ta sai ta ji bayanta ya riƙe. Jikinta ko ina ciwo yake. Idan ta tuna sun fito night club da Zuwaira last, abin da za ta iya tuna shine rawa da suke a kan stage cike da samari, cikin rayuwar da suke gani ita ce wayewa. Dressing na banza da sunan capacity. Idanuwanta ne suka sauka a kan shi, matashi ne mara jin magana, ɗan masu kuɗi irinsu, sai dai ba wani girme mata ya sosai ba. Girman jiki ne sai ciki fal iskanci. Haɗa idanuwan da suka yi sa ya kanne mata ido ɗaya yana wani yi mata kala da baki kamar tsohon maye. Ya furta, "Babe, kin tashi ne?" Uban me ka yi min bashi? Abin da ya kamata mana. Ke kina ikirarin kin waye, amma a ce har kina shirin cika 20 baki san love ba? Ai baki san duniyar ba gabaki ɗaya kenan. Sannan ma ko mu duwatsu ne da za ku zo kuna kashe mu da dressing na garari, jiki a waje. Ai dole mu girgiza kuma yanayin mu ya motsa ko? Yanzu ne kika cika mace diya. Barkanki da zuwa D Club. Kiɗin mota ya jefa mata. Ga kyauta ta ta killace min jiki da kika yi har na samu. Ina fatan ba za ki bari kowane shege ya taɓa ki ba, in dai ba ni ba. Ya kanne mata ido ya juya ya fice. Wani irin ihu ta saki sai ga Nuwaira ta shigo a guje. Haba Jawahir, ya da haka? Kar ki bani kunya mana, me kike yi wa kuka haka? Me yasa Nuwaira? Me yasa baki yi wani abu ba kika bari bashi ya taɓa ni? Kin fa san wa nake yi wa tanadi, ta ya zan je wa Aliyu a haka? Me zan faɗa mishi? Cikin kuka ta yi magana. Ya za ki ce ban yi wani abu ba Jawahir? Ke fa kika ce in ƙyale ki, rayuwarki ce ba tawa ba. A lokacin da nake ƙoƙarin hana ki tafiya da bashi ko? Ni na ce haka? Ta tambayar cikin kokonto. Ƙwarai ma kuwa. Sannan menene ma a ciki? Ni tun kan yi 18 menene ba na yi? Me ya ban sani ba? Kin ga kawai in zaki more, kawai ki mori rayuwa. Idan kika tashi auren Aliyu, dabaru sun fi dubu da za mu yi, ba zai taɓa ganewa ba.
Amma Nuwaira, ba na shan komai, ya aka yi na fice hayyaci na haka? Eh, wannan kan ban sani ba, maybe dai kawai abin ne ya motsa, shi yasa ya saki haka. Da taimakon Nuwaira ta shirya suka fice. Nuwaira ce ke jan motar. Ta furta, "Allah ya taimake mu, gidan Nana za mu yi. Da momi ne da sai ta yi kilishin mu yau." Ko ita Nuwaira ba za ta ji daɗi ba. Ta yarda mu yi shakatawar mu, mu je night club, mu yi dressing yadda muke so, mu fita mu dawo sanda muka ga dama, amma ba ta yarda da sayar da mutunci ba, ko don gudun abun kunya. Nuwaira ce ta ɗan taɓe baki, babu abin da zai faru. Akwai fa ƙwayoyi. Akwai ƙwayoyin ma yanzu a jakata, zan baki ki sha. Ki tabbata wani lokacin akwai abin kariya a jikinki kafin ki ce za ki yi komai. Kin gane ko? Saboda gudun HIV da sauran cututtuka. Kawai Jawahir ta ce har suka isa tafkeken kamfan ɗin Nana. Suka sauka suka shige sashen Jawahir. Fankacecen waje ne wanda ba a ma san sun shigo ba ko lokacin da suka shigo. Saboda tsabar girman shi. To masu sauraro, a nan zan.